Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Yau yau ɗin nan Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, shugaban kuma ECOWAS na Afirka, ya sake zama wajen ganin cewa an shawo kan matsalar da take a Nijar, ta inda aka yi wa shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Muhammad Bazoum, juyin mulki. Hakikanin gaskiya, wannan zama ana ganin cewa zama ne irin wanda zai kawo ci gaba haɗe da gano ainihin abin da yake faruwa a ƙasar Nijar ɗin, wajen ganin cewa kuma an san ta inda za a ɓullo wa sojojin ƙasar Nijar ɗin ba tare da an yaƙe su ba a fita masala. Ta yadda aka je aka haɗa kai da malamai na ƙasar Najeriya, wanda shi Bola Ahmed Tinubu ɗin ya nemi ya gansu a ƙarƙashin hukumar ECOWAS, ba a ƙarƙashin matsayinsa na shugabancin ƙasar Najeriya ba. Hakika wannan al'amari da aka sako malamai a ciki zai yi matuƙar yi, duba da yanayin yadda aka san cewa da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma shugaban ƙasan da aka yi wa juyin mulki da kuma shi shugaban ƙasan da ya karɓa yanzu, wato dai ta ƙarfin tuwo, ma'ana dai shugaban ƙasar Nijar ɗin na yanzu, gabaki ɗayansu musulmai ne. Haka zalika sawo abin da aka yi da malamai, lalle babu shakka hakan zai ba da ƙarfin gwiwa da kuma gudunmuwa wajen ganin cewa zuciyarsu ta sassauta. Idan ma ta ɓangaren wa'azi ko kuma wata faɗakarwa za a biyo da ita, babu wanda ba zai ga kimar malaman ba. A yanzu dai mun ga zamar tattaunawa wanda Bola Ahmed Tinubu ya da malamai, wanda yake nunawa da cewa an yi ne domin shawo kan matsalar Nijar. Kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin mai tattaunawar ta ba da ma'ana, ku biyo mu da subscribers haɗa ƙararrawa. Hakika wannan tattaunawa mutane da dama suna hange da tunanin cewa lallai ta yi daidai, kuma abin zai yi matuƙar ba da citta, duba da yanayin yadda ake hangen cewa kullum gyara ake nema a kawo a ƙasar Nijar ɗin, ta yadda ake tunani da kuma ganin menene makasudi da kuma dalilin abin da yasa suka yi wa Muhammad Bazoum ɗin juyin mulki. Abin da mutane suka kasa ganewa kenan. Sai dai waɗansu kuma suna zargin cewa ai abin da yasa suka yi mai juyin mulkin ba komai ba ne in bacin waɗansu ƙudure-ƙudure nasa na kansa da ya fara aiwatarwa, wajen ganin cewa zai yanke alaƙar da take tsakaninsa da Faransa, kuma zai canza kuɗin ƙasarsa su tashi daga kuɗin Faransa su dawo kuɗin Nijar, ma'ana dai zai ƙirƙiri shi ma kuɗaɗe a ƙasar Nijar ɗin. Wanda yin hakan ne sai shugabannin ƙasashe na duniya suka fara dawo da hankalinsu kan Muhammad Bazoum ɗin, ciki ko har da uwar ita ƙasar Nijar ɗin, wato dai ƙasar Faransa. Ita ma tana ɗaya daga cikin waɗanda suka fara kallon Bazoum ɗin akan wannan ƙuduri nasa da yake neman ya aiwatar. Daga nan ne fa waɗansu raɗe-raɗi suka fara fita na cewa ai ƙasar Faransa ta nuna ta yi halin Allah wadai da irin wannan al'amari da shugaban ƙasar Nijar ɗin yake neman aikatawa, ta yadda yake ƙoƙarin yakice ƙasar Faransa. Sai dai fa wannan ɓoyayyen sirri ne, ba kowa ne ya san da hakan ba. Daga bisanin wannan tattaunawar ne da aka yi da Bazoum ya gaya wa duniya cewa ga abin da yake ƙoƙarin yi, kuma wannan yunkuri nashi na alkhairi ne. Daga nan ne fa aka fara samun matsala, har aka fara ganin cewa yana da kyau a mai juyin mulki. Daga nan ne kuma aka zo aka yi mai juyin mulkin, wanda kawo yanzu har yanzu ba a samu wata maslaha ba, wanda kuma ita ƙasar Faransa ta gaza amsa laifinta na cewa tana ɗaya daga cikin mutanen waɗanda suka yi wa shugaban ƙasa Bazoum ɗin juyin mulki a ƙasarsa ta Nijar. Lalle babu shakka ƙasar Nijar ba mallakin ƙasar Nijar ba ce, ƙasar Nijar mallakin ƙasar Faransa ce, inda waɗansu mutanen suke ta faɗa kenan. Akan hakan ƙasar Faransa ake ta zargi da cewa ta je ta yi wani sumami wajen ganin cewa ta yaƙi ƙasar Nijar ɗin, wanda har aka yi sanadiyar rasa rayuka sojoji aƙalla sama da 100. Lalle babu shakka wannan al'amari babban al'amari ne. Akan hakan Tinubun ya zama yau da malamai ta yadda za a shawo kan wannan matsala, ta yadda ya ƙudurin abu Faransa ta fara ƙaddamarwa.